Assalamu alaikum. Shugaban ƙasan Lebanon ya tabbatar cewa zai ƙwace duk wani makamin ƙungiyar Hezbollah saboda a samu zaman lafiya a ƙasar Lebanon bayan faɗan da aka yi tsakanin Hezbollah da ƙasar Isra'ila 2023, October 2023, wanda aka gwabza tsakanin Hezbollah har zuwa 2024 ake gwabza tsakanin Hezbollah da ƙasar Isra'ila, wanda ya yi sanadiyan mutuwan mutane 4,000, ya jikkata 17,000 tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Lebanon. Shugaban ƙasan ya tabbatar a shekaran jiya ne bayan ya gana da delegation daga ƙasar Amerika wanda suka kawo mishi ziyara, suka kawo mishi sharuɗan da za a yi tsagaita wuta tsakanin ƙungiyar Hezbollah da kuma ƙasar Isra'ila, wanda suka ce shine kawai na farko shine a ƙwace makamai na Hezbollah saboda su daina kai hare-hare ƙasar Isra'ila, kuma ya yarda zai yi haka. Sai dai a bisani, bayan idan kun iya tunawa, ƙasar Isra'ila ta kashe shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah, wanda suka kashe shi a November 2024 suka kashe shi. To, kowa ya san cewa ƙungiyar Hezbollah proxy group ne na ƙasar Iran, wato ƙungiya ne na ƙasar Iran wanda Iran ne take ɗaukar ɗawainiyansu, take ba su makamai da sauransu, wanda suke yaƙen ƙasar Isra'ila. Akwai ƙungiyoyi da yawa ma wanda ƙasar Isra'ila suke a ƙasar Iran take ɗaukan ɗawainiyansu, wato akwai Houthis na ƙasar Yemen, akwai kuma Hezbollah na ƙasar Lebanon, akwai kuma Hamas na ƙasar Palestine. To, a bisani kuma shugaban ƙasan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya riga da ya yanke hukunci, ya ce fa ba gudu ba ja da baya, kuma ya sanar da Chief of Army Staff nashi Eyal cewa dole ne fa sai ya je ya yaƙi ƙasan birnin Gaza, kuma sai sun ƙwace birnin Gaza ya koma a ƙarƙashin ikonsu. A bisani kuma Chief of Army Staff Eyal ya sanar masa cewa fa wannan faɗan da za a yi, wannan shigan da za a yi, za a yaƙi birnin Gaza fa yana da wahala, kuma zai jawo asaran rayukan sojojin ƙasansu. Don haka shi bai ba da shawara a je a farwa mutanen Gaza ba. Shi gani yake wannan ba shi da wani amfani. Wannan bisani ma matan shugaban ƙasan Isra'ila, wato matan shi ta gaya wa Benjamin Netanyahu, wai ta gaya mata tun wuri daman bai kamata ya ba shi muƙami, ya ba Eyal muƙami ba, saboda ba jarumi ba ne kuma ba mutum ba ne, matsoraci ne. So don haka ga shi nan an ba shi umarni amma ya gagara yi. To kuma shi Benjamin Netanyahu ya ce fa in dai bai aiwatar da abin da ya gaya masa ba, to tabbas zai sauke shi a kujerarsa na mulki. Shi Chief of Army Staff Eyal ya riga da ya san birnin Gaza. Birnin Gaza kowa ya san cewa an rusa duk wani gidaje, amma fa akwai tunnel, wato akwai gida a ƙarƙashin ƙasa, akwai hanya a ƙarƙashin ƙasa wanda ake kiran shi tunnel. Wannan hanyar ya kai ya yi tafiya dogon zango har Turkey, har ma zai iya fita zuwa wani ƙasashe. Wato a taƙaice su ƙungiyar Hamas suna amfani da wannan tunnel ɗin, hanyoyin, wurin kai hare-hare. Kuma duk lokacin da sojojin ƙasar Isra'ila suka shiga birnin Gaza, to yawanci ba sa dawowa da rai fa, ana kashe su, ana musu laga-laga. In fact, masu sun ce ma suna faɗa da aljanu ne, saboda ba su san yadda mutane suke fitowa ba suke yaƙan su. Mutane suna fitowa kawai sai dai su ga gawa kawai, sai dai su ga an kashe su. To don haka sojojin ƙasar Isra'ila ba su iya offensive ba, wato faɗa wanda za a yi gaba da gaba ba su iya faɗa ba. Su dai faɗan da suka iya shine faɗan sama wanda za su kai hari a sama, you understand, su yi amfani da jirgi, amma in dai faɗa ta ƙasa ne ba su iya ba, ana kashe su da yawa. In kun iya tunawa ma, Hamas sun kashe su da yawa. Ƙungiyar Hezbollah wanda suka yi yunƙurin shigan ƙasar Lebanon 2023 October, wanda suka yi yunƙurin cewa za su je su shiga ƙasar Lebanon su yaƙi ƙungiyar Hezbollah, me ya kasance? An kashe su, an yi laga-laga da su. To a bisani kuma, bayan ba da awa kwanaki 10 da ƙasan Amerika ta yi na ba wa ƙasar Rasha kwanaki 10, idan ba ta ƙarasa yaƙinta da maƙwabtansu ba, to lallai za su ɗauki mataki a kansa. Yau ne ƙarshen kwanakin 10, amma ba abin da ya faru. So Donald Trump kar ya ji kunya, kunya ya kama shi.
Ya tura delegations a shekaran jiya ƙasan Rasha, wanda ya gana da shugaban ƙasan Rasha Vladimir Putin, wanda suka gana akan yadda za a kawo ƙarshen faɗa tsakanin shi da maƙwabtansa. Ba na son kira sunan ƙasar saboda YouTube za su ɗauke bidiyo ɗina. To, bayan sun gana, lalle da alamu ya nuna cewa Vladimir Putin ya yarda da wannan ganawan da kuma proposal da aka kawo mishi, wato sharuɗan da aka kawo masa ya yarda da shi, saboda sharuɗa ne wanda ya yi favour nashi, wato ya ji daɗinsa sosai kuma zai ji daɗin shi. Wato a cikin wayansu sharuɗan da aka kawo masa, har su ƙasan America sun yarda cewa su Rashan su karɓi duk wani yankin da yake ƙarƙashin su, wato duk wani yanki a ƙasan maƙwabtansu wanda yake suke amfani da yarensu, wanda suke amfani da yarensu, za a mallakan musu. So a bisani ma shi ƙasan Donald Trump ɗin ya ce yana so ya gana da shi Vladimir Putin ɗin a Dubai, wanda Vladimir Putin ya riga da ya sanar wa 'yan jaridu cewa shi baya so ya gana duk wani shugaba daga Turai, har ma shugaban ƙasar Amerika baya so ya gana da shi. Amma a jiya ya tabbatar cewa zai gana da Donald Trump a UAE, that is UAE, United Arab Emirates, wato Dubai kenan. Za su gana a nan. A nan ne za su tattauna manya-manyan matsaloli da kuma yadda za a kawo ƙarshen faɗa tsakaninsa da maƙwabtansa. To, ya amince cewa zai gana da shugaban ƙasan America Donald Trump. Donald Trump ya yi amai ya lashe, ya ce zai kai hari, zai rusa birnin Moscow. Ya kai ya amfani da submarines, ya kai maƙwabtan ƙasar, ya kai ya amfani da ruwan ƙasar Rasha, ya amfani da submarine, ya kai ya tura submarine ɗin shi kusa da gaɓan Rasha, wanda yana tunanin cewa zai kai hari wa ƙasar Rasha. Har Medvedev, tsohon shugaban ƙasar Rasha, ya ce masa fa, tunda dai ka turo submarine naka, nuclear submarine, kusa da tekunmu, to ka tabbatar cewa ka yi da kana da zuciya za ka iya harba makami zuwa ƙasar Rasha. Idan baka harba ba, kai ba shugaba bane kuma baka da zuciya, wanda Donald Trump bai iya yi ba. Saboda Donald Trump yana amfani da zuciyarsa in ya raya masa abu, amma bai san su waye ƙasar Rasha ba. Sannan shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya rattaba wa ƙasar India haraji tun daga kashi 5 har zuwa kashi 25. In fact, yanzu har ya kai matsayin 50, wanda ya rabaka wa ƙasar India sakamakon ta siyan mai a ƙasar Rasha. Wannan ya ba wa ƙasar Amerika haushi sosai, cewa suka yi wannan abin da suka yi sun yi babban laifi, saboda ta yaya za su ƙara wa ƙasar Rasha ƙarfi wurin ci gaba da yaƙi da suke da maƙwabtansu. Don haka sun rata musu mugun haraji wanda zai jijjiga su, kuma wannan harajin zai fara aiki ne daga 27 zuwa wannan 27 ga watan nan, watan August. To, a bisani ƙasar India, through foreign minister nata, ministan yaɗa labarai, ya yi jawabin cewa wannan abun da Donald Trump ya yi, wannan shirme ne, kuma akwai rashin hankali da rashin adalci a cikin abin da ya yi, saboda kawai sun siya mai daga ƙasar Rasha. A bisani Prime Minister ƙasar India ya je ya gana da shugaban ƙasar Rasha, amma ba a bayyana me suka tattauna ba dangane da siyan mai da suke daga Rasha. Sannan kuma shi ma shugaban ƙasar Rasha ya bayyana cewa a wannan shekaran zai kai ziyara wa ƙasar India. A wannan kafin wannan shekaran ya ƙare zai kai ziyara wa ƙasar. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba. Idan kuna neman cikakken labari, ku yi subscribing na YouTube channel ɗina. Insha Allah za ku samu cikakken duk wani labari da ya shafi labarin duniya da kuma siyasan duniya. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Amin summa amin.